Auta MG Boy, Ado Gwanja, waye ne gwaninka? Waye ne fi wani iya waƙar soyayya? Waye fi iya tsara waƙa ta soyayya wacce za a ji ta a ji daɗinta sosai? To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyo wacce ta yanar mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Tsakanin Auta MG Boy da kuma Ado Gwanja, waye ne gwaninka? Waye ne fi wani iya waƙar soyayya? Waye ne fi tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta? Daidai na san cewa kun san Ado Gwanja shahararren mawaƙi ne wannan ya daɗe yana fafatawa a cikin masana'anta ta Kannywood. Haka zalika Ado Gwanja ba iya ne ya tsaya ba, Ado Gwanja yana tsara fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood kuma yana yin bidiyo iri daban-daban. Ya fito a bidiyon barkwanci da dama a shekarun baya. Ado Gwanja dai yanzu ya fara waƙoƙi kuma ya zama shahararren mawaƙi wanda duniya take ji da shi, kuma musamman ma ƙasar nan ta Najeriya. Saboda wannan mawaƙi ya kasance mai hazaƙa, mai basira a ɓangaren waƙoƙi, musamman ma inda mata suke shi a ɓangaren waƙoƙinsu. Allah ya yi baiwa wajen masoya mata, domin yana da masoya mata wanda ba su da adadi a cikin faɗin Najeriya. Allah ya ba shi wannan baiwa. Kuma mawaƙin yana da ɗimbin masoya a cikin faɗin Najeriya. Kuma mawaƙin ya iya waƙa sosai, musamman ma waƙoƙin barkwanci da kuma waƙa wacce za ka ji ta kaji nishaɗi. A kwanaki ne ma muka ji Ado Gwanja ya saki wata waƙa wacce ta yi salon hip hop, watan R&B, ya fara yin ta. Haka zalika idan muka koma ɓangaren Auta MG Boy, Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta sani kuma ake labarin sosai a cikin faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Kuma Auta MG Boy ya iya waƙar soyayya kuma ya iya waƙa yadda za ka ji ta ka ji daɗin ta. Auta MG Boy ya kasance shahararren mawaƙi kuma babban mawaƙi wanda ya tashi a cikin faɗin Najeriya, kuma ana yin shi sosai a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya. Kuma yana ɗimbin masoya shi wannan mawaƙi Auta MG Boy, kuma yana tsara waƙa iri daban-daban. Mawaƙin da yana tashe yanzu dai a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya sosai. In dai ka kasance baƙo a cikin wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar like. Mun gode sosai, mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon. Madalla.